To, ‘yan uwana mata, ku buɗe kunnenku sosai ku saurari wasu sirruka. Waɗannan wasu magunguna ne na mallaka da malamai ke haɗawa, ga sunan kala-kala. Zan muku bayani taƙaitacce nasu. Wannan shi ne sirrin baƙon yanayi. Baƙon yanayi za a ɗan murza shi a nono, sannan sai a yi matsi da shi. Wato abin da yasa ake ce mishi baƙon yanayi, wannan magani namiji zai iya miki kyautar da duk duniya ya baki ita kenan har abada, wacce shi bai ma san yayi ba. Wani yanayi ne zai shiga a lokacin da ya shige ki kina tare da wannan magani, wanda shi bai ma san me zai baki ba, saboda in uwar shi kika ce bani, zai ce na baki ita, ai kin fi ta daraja. Sannan ne shi kuma wannan shine tonon silili. Shi tonon silili, mai gida zai rikice ya kama ihu yana gumza, sai maƙwabta yana gaya miki sun shiga. To shine tonon silili, nan ba za a yi harkar da cikin rufe asiri ba. Dole sai ya ta ihu yana faɗin daɗi, rikici yana rikici uwar gida. Shi kuma wannan shine ɗan sababi. Wato ɗan sababi shi kuma shi yana saita notukan kan maza ne waɗanda suke da neme-neme ko kuma ba sa ba mace daraja da sauransu. To zai saita miki notin kan mai gida, zai dawo cikin hayyacin shi. Shi kuma wannan shine gatan mata. Shi kuma gatan mata, ɓangaren macen da ba ta da gata, ba ta da wani matsayi da martaba a wurin mai gidanta, to gatan mata ko shi zai sai miki girma. Shi kuma wannan bi ta zaizai, namijin da yake cewa a'a ai ƙarya take wallahi, ai sai dai ta bi ni. To ki yi amfani da bi ta zaizai ki ga yadda zai maƙale mai, kina faɗin don Allah ka bari in huta, yana faɗin haba don Allah, ai ko za ki kashe ni muna tare. To ga shi kuma wannan mai suna sarƙa. Shi kuma yadda kika san kin sa sarƙa a wuyan ki wacce ba ta katsewa, ai ta ja ai ta ja, to haka namiji zai zama miki ƙarfen ƙafa. To don Allah ku gwada shi. Ga kuma wannan, shi kuma sirri ne na shafawa ga mara da hamata. Ƙanshin shi ɗai ake so namiji ya ji, kin gama da matsalar shi. To ga kuma wannan baki fira da wando. Shi ko baki fira da wando, ai da an sa wannan ba magana wando ba ce, mai gida kawai ake so ya zo ya ci gaba da duti. Duk waɗannan sirrukan ina muku bayani ne a gurguje domin bayanin su ba zai yiwu ba sai kun neme mu. To ga kuma wani sirri, ga wani sirri ‘yar uwa, wato duniya a hannun mata kenan. To ga kuma wani mai suna ɗakin amarya. Shi kuma wannan ɗakin amarya, na rantse da Allah, in Allah ya yarda namiji ko shi attahi akan rowa sai ya miki kyauta da yardar Allah. Don wannan da na ba wani abokina shi a gurguje ya ba da akuyar shi da yake tunanin zai yi layya da ita, ya ce man kai likita ba kyauta ba, akuyar nan fa ta bani don na rantse na bata. To ga kuma wani, ga kuma wani, ga wani ‘yar uwa, kin gan shi nan yana ta gudana. To yadda kika ga yana gudana haka haka zaki ta gudana kina rikitar da namiji. Duk namijin da ya kasance da ke, to ko da za a mishi sammu so 100, in Allah ya so ya yarda ba zai yarda ya rabu da ke ba, don ganin zai yi kin fi kowace macen duniya daɗi da ni'ima da martaba. To sashen dai na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na infection, na farin jini, na gashi, na tumbi, na duk wata matsala, mun saba faɗa muku muna da magunguna kala-kala. Ga humrar nan ta jiki magayi, wato humra ce ta mallaka. Sannan ga ɗan ƙulafuci, ga kitsen ayu, ga ɗan zamani kala yakuwa, ga tafkin mata, ga turaren nan na tsuguno wanda hayaƙin shi yana gauraye namiji, to sinadari ne na musamman. Ga haɗin nan na kitsen damo. To ku nemi kamfanin Babangida S Naira likitan mata, duk wata matsala da aka gare ku ko buƙata. Har 'yan sari masu buƙatar sarin magunguna, akwai kalolin kaya da muke haɗawa domin 'yan sari waɗanda duk wacce ta sara in Allah ya yarda ba za ta ƙara sayan kaya ko ina ba sai wurin mu, don saboda akwai magunguna haɗi daban-daban na musamman waɗanda babu su a wani wuri. Sai an gwada akan san na ƙwarai 'yar uwa.